Abu ɗaya muke so. Babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Da safe mutumin da ya tashi cikin murmushi ya sumbaci fuskana, don asuba na yi na sauka na cire kayan da yake cikin closet ɗin shi, na saka na yi sallah, sannan na karanta Suratul Rahman zuwa ƙasa, da yake ina da haddar izu 30. Ina yi ne na ji kamar an mangare ni na fara barci. Saukowa ya yi ya maida ni gadon shi, shi kuma ya shiga banɗaki ya yi wanka, tun da ya ɗaga ni na farka. Komawa can gefe na yi ina kallon shi har ya gama ya kalle ni sannan ya fita. Sau uku aka kawo min abinci, da yake na kwana biyu ban ci abincin ba kamar mayunwaci haka nake ci. Yau ma da ya gama yawon shi ya zo ya gama juye min ruwan shi a gabana, amma ƙirjina sun ci azaba. Hannun shi ya shafi ƙirjina ya ji su a jike, sake tashi ya yi yana haɗiye yawu, sannan ya kamo kaina, sai da ya tura min abin shi a baki yana faɗin, "Tunda ba ki da halittar mace dole ki sauke min da bakinki." Ai kuwa na ƙi, shi ne ya rufe ni da duka, ƙarshe ya dawo da ni gurin Jacob, shi ma ya sa aka yi min duka yana faɗin, "Tsinanniya mai kan ɗan maciji, ga ki da kyau amma ya zama mara amfani, zan ci gaba da riƙe ki ne, ba ki kawo min riba ba." Ɗaya daga cikin masu kula da gidan tausar shi ta riƙa yi mishi hannu ta ce, "Daɗina da kai son kuɗi, ina ga me zai hana ka kai ta gidan tausar nan, zai fi mata nan, sannan gogayya da maza zai sanya ta ba da kai bori ya hau." Ɗauka na ya sa aka yi aka watsa a bayan motar shi, sannan aka nufi gidan tausar. Babban gurin shaƙatawa ce, inda za ka ga ƙartin maza a kwance mata na shafe su da mai ta ko'ina a jikinsu, kafin a fara ɗan danne su, ana shafe musu jiki. Kai yau na ga abin da ya dame ni. Fili ake buga iskanci sosai, ba wai a ɓoye ba ko a lungu ba. Wannan abin ya ƙara sanya min sarewa da tsira da kimata, don ina kallon wani mutum ya kamo nonuwan wata mata suka faɗa cikin ruwa, kai wannan gari ƙazamai ne. Tuni tura ni Jacob ya yi cikin wata bagwariyar turancin shi ya ce, "Nan ne inda zan kawo ki na ribaci kuɗina, kin ji na rantse, idan ba ki mai da hankalinki ba sai dai ni ko ya zuba miki ƙwayoyin halittar shi a jikinki, ƙarshe na je na wurgar da ke a teku don ba zan yi asarar kuɗina ba." Babu shakka abin da ya faɗa zai aikata, don haka na koma gefe ina share ƙwallar da suka sake cika idanuwana. Wurin wata mata mai suna Shina aka kai ni, ita ta kai ni ɗakin sauya kaya na saka farin bathwear na fito. Gyara min gashina ta yi bayan ta gyara min fuskana, sannan ta kalle ni, "Duk wanda kika gani a nan dole ce ta sanya shi zuwa nan. Ki duba ki ga dukkansu kyawawa ne masu kyau. Wannan sashin idan da za ki taɓa darajar dukiyarmu za ki fahimci Jacob kuɗin shi ya maida. Ban san ya aka yi kika faɗa wannan ƙungiyar karuwancin ta wannan ƙasar ba, amma tabbas za ki yi arziki ganin damarki ce ki yi karuwanci ko ki yi rayuwarki bayan kin shigo nan za ki iya kama wani gidan ki zauna. Ganin damarki ne ki koma gidan Jacob, za ki iya zama a nan, amma ki sani zan fi son ki kama gidanki a unguwar da nake sabida zaman nan zai sanya su yi ta yi miki rashin mutunci, musamman masu kula da nan. Idan na ce zan ba ki labarin buɗe wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar za ki sha mamaki, domin kuwa an buɗe ta ne shekaru masu yawa, ƙarƙashin jagorancin mahaifin Jacob. Da fari karuwanci kawai ake a cikin wannan ƙungiyar, tare da koya wa ƙananan yara shaiɗanci. A tafiyar farko yaran da ake ɗauka ba su fi 'yan ƙasa da shekara 7 ba, su ake kawowa da su ake komai, amma da tafiya ta yi nisa sai aka shiga neman manya a wannan sashen. A ƙa'idar dokar kasuwancin ƙasar nan da zarar kin kai shekaru 16 an daina yayinki, komai kyan da kike da shi komai kyan halittarki kuwa, za su sallame ki ki je ki ci gaba da wata sana'ar, domin ana sallamar wasu wasu na shigowa, sau da yawa idan aka sallami wasu za su bar ƙasar zuwa wata ƙasar don ci gaba da sana'arsu. Kin ga wannan gurin shaƙatawar, idan ba ka da arziki ba ka isa ka shigo ba, domin kuwa ba a biyan kuɗin juyawar da za a yi da tsabar kuɗi, taransfa ake yi sabida ba mu ɗaukar kuɗi a hannu gudun ɓarayi. 'Yan mata kin ga wancan Chinese ɗin, mai kuɗi ne a ƙasar China.
Kuma yana cikin jerin masu kuɗin ƙasar, yana da kuɗi na fitar hankali. Kin ga yarinyar da take kusa da shi sunanta Angita, 'yar ƙabilar Telugu ce na ƙasar Indiya, ita ma kawo ta aka yi. A yanzun haka tana da wasu mahaukatan kuɗi da manyan motocin alfarma. Ita ma lokacin da ta zo kamar yacce kike haka take, amma daga nan tana iya yin abin da ba kowa yake yi ba. Tana kula da iyayenta sosai. Sai wancan yarinyar sunanta Emily, 'yar ƙasar Poland ce, aka kawo ta nan. Wancan ɗan ƙasar Faransar shi ne yake kula da duk wani abin da take so, sabida ita ce ke yi mishi tausa, hatta kwanciya da ita yana yi komai ma. Alfa ita ma 'yar ƙasar Amurka ce, aka sato ta zuwa nan, ita ma wancan ɗan ƙasar Sweden shi yake kulawa da ita, ita ke ji da duk wata abin da yake buƙata. Kar ki manta, za su fita da ke kulob ko kuma wani gurin duk a cikin kuɗin aikinki ne da aka saye ki, sannan su ma idan kika iya sakin jiki kika yi mu'amala da su, ba su da hankalin sake miki kuɗi za su yi. Wancan sunanta Anna, ita ma 'yar ƙasar nan ce, wanda yake kula da ita ɗan ƙasar Germany ne, kin ga su kowacce da irin wanda yake kulawa da ita. Hi guys, ga baƙuwarmu nan sunanta za ta gaya muku. Kallon su na yi domin suna cikin ruwan swimming pool. A sanyaye na ɗaga musu hannu sannan na ce musu "Baby." Dariya suka saka min sannan suka ci gaba da abin da suke. Kallo na matar ta yi. Kallo na ta yi sannan ta ce yauwa, kin ga nan gurin idan baka mallaki miliyoyin nairori ba baka isa ka shigo nan ba, sabida wannan gurin a kowane tausa ana yin shi ne a miliyan 20. Idan zai fita da ke har ki kwana hannun shi miliyan 50, sabida ai gurin bai miki kama da inda mara ƙarfi zai zauna ba. Ki saki jiki ki kwashi arziki ba ki da matsala babu wanda zai yi miki wani abu, domin kuwa kowa tasa ta fishe shi ce. Wannan gurin idan baƙonki ya bar ƙasar za ki iya zuwa idan ya yi miki, idan bai yi miki ba za ki iya zama abinki har ranar da zai dawo. Kina da kyau, kyan da kike da shi ya sanya Jacob ya yi miki komai, sannan ina kyautata zaton ke ce za ki zame wa wajen shaƙatawarmu zai yi albarka, domin akwai wasu Larabawa da suke buƙatar irinki, ke arziki za ki yi, domin duk cikin jinsin mutane 'yar ƙasarku kun fi amfani a gurin maza fararen fata. Bayani take min tare da nuna min kayan gurin, tare da duk inda ake gudanar da aikin. Wajen saka kaya ta kai ni. Idan za ku unguwa da wanda kake wa tausa a nan za ka zo ka ɗauki kayan da za ka saka duk a cikin kuɗin shi. Baby idan kika kwantar da hankalinki kafin shekara guda closet ɗinki dai sai kin rasa inda za ki saka kaya. Kin gan su kama daga namu har na Turawa, har sai da na ƙasarku babu abin da babu, babu ne babu. Gurin cin abinci ta kai ni aka nuna min komai sannan ta zuba min ido ta ce, zaɓi yana gare ki, idan za ki iya mutuwa da cutar da ba ki sani ba to ga hanya, idan kuma za ki amince gobe ki fara aiki to ga mu nan dai, amma ki sani babu wani damar da kike da shi domin kuwa Jacob yana da manyan jami'an tsaron, ko da kin yi yunƙurin guduwa kashe ki za su yi ba su da tausayi balle imani, ba su da jin ƙai, a fusace suke domin suna yin fushi da fushin wani. Iya abin da zan ce kenan, amma ki sani dole ki yi wannan aikin domin kuwa domin ko kin koma gurin shi a wulaƙance za su wurga ki ɗakin da karen shi yake zai yi. Shiru na yi ina jin ta, kamar zan yi kuka na ce, ni ba zan iya karuwanci ba, ni marainiya ce ba ni da kowa sai Allah, kuma Ubangijinmu ya haramta mana zina, abin da zan yi daidai yake da aikata zina, babu wata sana'ar ne? Zuba min ido ta yi na wasu lokuta kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce. Ƙasashe irin su Ingland, kuɗin shigarsu daga ƙwallon ƙafa ce, haka ƙasar America kuɗin shigarsu daga makamai ne da alkama, ƙasar Indiya kuɗin shigarsu daga sana'ar fim ne, to mu nan Thailand kuɗin shigarmu daga karuwanci ne. Sai gidajen rawa. Zo mu je na nuna miki hanyar nishaɗi, wanda ya zame miki dole ki shiga gurin. A hankali nake bin ta har wani ƙofa ta buɗe a ƙarƙashin ƙasa, asalin inda ake kutumar uba kenan, domin muna shiga na ga mata a saman dandamali daga su sai pant suna rawa ba tare da suna tunanin komi ba, duk yara ne sosai masu ƙarancin shekaru, wanda suka dace a ce muna makaranta, shagali kawai ake yi a Dragon Club, da yawa 'yan matan suna da tambarin Dragon, kuma duk gurin Jacob ne, yarinya ƙarama za ki ganta a gaban namiji ko maza tana rawa, su kuma suna cakumo ta. Baby idan da akwai wata sana'ar da na cire ki a wannan gidan na kai ki can, mu ba mu da wata sana'ar da ta fi wannan, sannan za mu je can. Wani sashi ne mai ɗauke da asibiti ga 'yan mata nan wanda ake yi musu allurar a cikin 5 good weeks halittar jikinsu zai fito don dole. Ga sashen da idan mace ta yi ciki za a cire mata, idan ma ba ta son mahaifar za a cire mata. Ga sashen da ake gyara nono da ɗuwawu.
Sannan akwai sashen da ake siyar da jarirai idan an bar ki kin haihu. Idan kuma kika yi taurin kai an kai ki har sashen da ake ajiye karen mai suna Nico, an wurga mishi wata yarinya ce yake zabga mata cizo idan ta yi motsi. Ganin ta yi lif ya sanya kan shi a gabanta yana lashe ta. Amai na fara ji aka fitar da ni. Hoton yarinyar yana raina, domin kafin a fitar da ni ina hango lokacin da masu kula da karen suka kifa ta, sannan ya hau bayanta ya fara having sex da ita. Dafa ni ta yi ganin ina amai sosai tare da neman yacce zan yi. Riƙe ni ta yi tana murmushi ta ce, "Mu je na nuna miki sashen 'yan lesbian." Idanuwana sun yi jajir, a hankali nake bin ta. Ashe ƙazantar da na gani mai sauƙi ce, domin na je na ga yacce mata suke cinye kansu. Kasa daurewa na yi na fara amai sabida ƙyamarsu, da yacce suke gudanar da komai. A nan take gaya min, "Kin gan su nan sun ƙware a harkar, kuma har porn bidiyo suke yi. A duniya suna cikin manyan 'yan matan da suka fi kuɗi, domin kuwa kin gan su kowacce ƙasashen Turai take zuwa ana yi da ita, ko kuma ki ga an kawo jirgi daga wata babbar mace ta turo a ɗauke ta. Bari na kai ki sashen maza." A hankali ta ja ni zuwa wani sashen, maza ne ake buga musu iska ta bayansu. A nan na ga wani ɗan daudu, yacce yake magana yana farar da idanu, tare da juya jikin shi, sai da na dara, wanda rabona da na yi dariya har na manta. Su ma mazan gurin yara ne ƙananu ake koya musu shaiɗananci. Haka ta zaga da ni, tsabar sun ƙware mace ba ta gabansu, su ɗin horarru ne a fagen kuma makasa ne. Kallo na ta yi sannan ta ce, "Mu je na nuna miki sashen da ake disvirgin ɗin mace." Nan ma kai ni wani sashi ta yi, ina kallon gurin ga 'yan mata a jere masu ƙananan shekaru nan dai. Ɗaukar yarinya za a yi a kwantar da ita tare da ɗaure mata hannu da ƙafa, sannan wani ƙarteton ƙato ya buɗe ta da ƙarfi da yaji. Ana gamawa a kwance ta a maida ita gurin wani ya ci gaba da buɗe ta har sai ta zama mace sosai sannan ake sauke ta. Wannan abin ya sanya ni jin ba na tsoron kowa, ba na jin kuma zan yarda a kuma sa ni na yi kuka a kan haƙƙina. Dole na tara dukiya, na nuna wa duniya ni ma horarriya ce. Katse min tunanina ta yi ta hanyar ja na ta ce, "Kin san mun ƙware a komai, to hatta naman mutane muna siyarwa, zo mu je." Inda ake wannan sana'ar yaran da suka mutu ba a san danginsu ba kuma babu wasu shaidu da zai isar da su ga iyayensu, shi ne Jacob ya buɗe gurin siyar da namansu. Tun da muka tunkari gurin na fara amai sabida ƙarnin jinin ɗan adam, ga wani mugun wari. A nan take gaya min yacce ake yi da su. Akwai wata ƙungiyar da Jacob yake ciki mai suna Black Cobra, ƙungiya ce ta mafiya, wanda reshenta ke Las Vegas da ke ƙasar Amurka. Wannan ƙungiyar babu makasa irinsu, za su iya kashe mutum su ɓadda gawar shi ba tare da duniya ta sani ba, za su iya kashe mutum ba tare da an fahimci komai ba. Su ɗin suna shan jini, da cin naman mutum, ba su da kirki ko kaɗan, za su iya yin komai domin cikar muradinsu. So masu saurare.